Wannan labarin, a sahihin zance zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da rasuwar ƙanin tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya, wato Tijjani Babangida, bayan samun hatsari da suka yi duka a cikin mota da tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Tijjani Babangida da ƙanin nasa Ibrahim, wanda shi aka tabbatar da rasuwarsa, da kuma matarsa wato Maryam Waziri, haɗi da ɗansu guda ɗaya, wanda dukansu suna tafi a cikin mota ne akan hanyarsu daga Kaduna zuwa Zaria, wanda suka samu hatsarin mota cikin wannan makon da muke shirin yin bankwana da shi. Inda rahotanni suka tabbatar da cewar ƙanin nasa Ibrahim gaskiya haɗari rai yayi halinsa, ma'ana dai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wanda kuma da shi Tijjani Babangida da ita matar tasa wato Maryam Waziri suna kwance a gadon asibiti domin samun kulawar gaggawa. Inda zuwa wannan rana ta Asabar 11 ga watan 5 na shekarar 2024, rahotanni suka ƙara bayyana rasuwar ɗan ƙaramin ɗan nasu, wanda shi ma wancan hatsari ya ritsa da shi. Sai dai babu tabbaci da sahihanci akan wancan rahoto, kamar yadda wasu suke ci gaba da yaɗawa na cewar yanzu haka shi ma mijin nata wato Babangida Tijjani shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda wannan rahoto ne mara inganci da ake yaɗawa da babu tabbaci akan hakan har kawo wannan lokaci. Sahihin batu dai shine an bayyana suna gadon asibiti har kawo yanzu domin karɓar kulawar likitoci, inda al'umma ke ci gaba da fata tare da yin addu'ar Allah ya tashi kafaɗinsu bayan samun wannan tsautsayi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.